Iyaye ko 'ya'ya ko kuma matar mutum zakkarsa in ya fitar. Akwai wanda ya yi wannan fatawa, kuma fatawa ce take cike da kurakurai. Ba kurakurai bayan fatawa ce da ta saba wa abinda yake ijma'i na malamai tun daga sahabbai, tabi'ai, shugabannin shari'a duka. Sannan kuma akwai kurakurai wajen fahimtar ma abinda ake zaton shine dalilin da zai sa har a yi wannan fatawa. Babu wani saɓani cikin sahabbai da cikin tabi'ai da atba'ut tabi'in da a'immatul huda, mazhabobi huɗu har ma da wanda ba hudun ba, irin su zahiriya, irin su zaidiya. Babu wani saɓani akan cewa duk mutumin da ciyar da shi yake wajibi a kanka, wato kake ɗaukan nauyin ciyar da shi, to baya halatta ka ɗauki zakkarka ka bashi, wato baya da rabo a cikin sahmul fuqara'i wal masakin da Allah ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Wannan al fuqara wal masakin su ne talakawa mabukata, baya da rabo a cikin wannan kasan. Wannan ijma'i ne, ba a samu wanda ya saba ba cikin sahabbai, sai ma bayani da aka samu kamar abinda Imam al-Baihaqi da waninsa suka ruwaito daga Sayyidina Ali, riwayar al-Mukhtar ibn Abdullah, Abdullah ibn al-Mukhtar yake cewa Sayyidina Ali yana cewa laysa liwalidin wala waladin haqqun fi sadaqatin mafruḍa. Uba ko ɗa ba shi da haƙƙi a cikin sadaka ta farilla, ita ce zakka. Ke cewa faman kana lahu waladun aw walidun falam yasilhu fa huwa aqun. Duk wanda yake da yaro yake da buƙata ko mahaifi wanda yake da buƙata amma bai taimaka masa ba, ya ɗauki nauyinsa, to wannan ya zama mai sabawa. A hakanan an samu daga Abdullahi dan Abbas yana cewa kada ka ba da zakkarka ga wanda kake ɗaukan cinsa da shansa. Kada ka ba da zakka ga wanda kake ɗaukan cinsa da shansa, wanda wannan ta sa har wasu suka shigar ma da waɗanda ba 'ya'ya ba, in dai har ciyar da su ya zama wajibi a kanka. Wato ɗauka misali ka ɗauko 'ya'yan ɗan uwanka, watakila a ce ɗan uwanka ya rasu, sai ka ɗauko 'ya'yan ɗan uwanka kana riƙe su, ko 'yan mata wanda zai bari kana riƙe da su, to baya halatta ka fidda zakka ka ba su. Wannan magana ce wacce malamai sun hikaito ijma'i a kanta. Ibn al-Munzir ya ka ijma'i a kanta, al-Qadi Iyad, Ibn Battal da malamai da yawa sun hakaito cewa malamai sun ittifaki akan wannan. Kuma duk wanda ya yi nazari a cikin littafan ilimi gaba ɗaya zai ga cewa babu wani abin nan saɓani da aka nakalto daga sahabbai ko tabi'ai ko atba'ut tabi'in ko al'a'imma a'imma limamai na shari'a duka, babu wani wanda ya saba akan wannan. Ba za ka taɓa samun wani ya ce shi ya yarda cewa a bawa wanda ake ɗaukar nauyin ciyarwarsa kuma a bashi zakka ba, babu wannan. Saboda haka wannan kaɗai ya isa ya sa mutum dukkan wani nassi ma da ya ci karo da shi wanda a zaton shi yake nuna halacci, wannan fahimtar ta magabata duka ya isa ta cika masa fuska, ya ga cewa anya ko wannan nassin fahimtar su haka take, in haka take ya aka yi duk waɗannan manya-manyan malamai su cika littattafansu da wannan bayani har ana hikaito ijma'in da ba inkarinsa. Ibn Hajar da ya ka cikin Fathul Bari ƙarƙashin hadisin Ibn Mas'ud da ya hikaito ijma'i daga Ibn al-Munzir, ya ce haka al-ijma' alaihi Ibn al-Munzir wa ghayruhu, bai yi inkarin wannan ijma'in ba, da yake nuna cewa wani abu ne wanda taqarrara indahum, abu ne da ya riga ya tabbata a wajensu. Ga kuma asar da aka samu daga sahabban nan guda biyu wanda babu kuma wani wanda yake saba musu. Bal ma a cikin tabi'ai akwai wanda suke ganin ko ƴan uwanka baka ba su zakka ba, kamar Al-Hasan Al-Basri, kamar Tawus ibn Kaisan, na ganin ko ƴan uwanka wanda suke ƙarƙashin ka kana kula da su, ba ƴaƴa ba, ba matan da kake aura ba, suna cewa baka ba su zakka. Wannan cikin tabi'ai, duk da cewa mas'ala ce da malamai suke tattauna ta. To amma wanda ya nuna maka cewa haka Al'amarin yake a gurin magabata. Ibn Taymiyya ya karkata zuwa ga cewa wanda duk kake ɗaukar nauyinsa, ko ba ɗanka ba ne, inda a ƙarƙashin ka yake, kamar yadda yake cikin Mustadrak na fatawansa, ya yi magana akan cewa Ibnu Abbas yana ganin ba za ka bashi zakka ba, wannan mazhaba ce ta Ibnu Abbas. To kaga ko iya nan aka tsaya ya isa ya sa mutum ya ji nauyin yin fatawa wacce take saba ma abin da waɗannan limamai manya-manya suka fahimta, ciki har da sahabbai da tabi'ai, ya ce kuma akwai wata fahimtar da take sabanin tasu kuma ita ce sunna. A zakka wani abu ne da ake yin shi a aikace, ba wani abu ne da ake yin shi kamar a sallah da mutum zai iya yi a ce ko an samu saɓani saboda wani yana yi, wani bai san wani yana yi ba. Wannan zakka wani abu ne amali, aiki ne wanda yake gudana. Kuma yadda zakka take a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da lokacin khulafa'ur rashidin da dukkan ma gwamnatoci da aka yi na musulunci, ita zakka ba mutum ne yake ɗauka ya bayar da ita ba. In ina da kuɗin da zan ya kai zakka, sawa'u na dabbobi ko na amfanin gona ko na dukiya, ba kawai ni nake fidda zakka ba in tara mutane in raba musu. Wannan a doka ta tsarin gudanarwa na musulunci ba haka aka sani ba. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin khulafa da dukkan waɗanda suka biyo baya, in ka duba hatta daular Uthmaniyya a nan da ta kafu, daula ta musulunci, za ka ga cewa akwai sa'i daga cikin wato mukamai da ake bayarwa a cikin masarauta, akwai sa'i. Sa'i shine wanda yake yawo don tattara zakka. To wannan abu ne da ya samo asali tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su ne wanda Allah subhanahu wataala ya kirawo cikin kashe-kashen waɗanda za a bawa zakka, ya ce wal amilina alaiha. Al'amilina alaiha su ne waɗanda suke aikin fita tattaro zakka. Saboda haka inda a ce shi mai wannan magana ya fahimci ita zakka ba mutane ne suke ɗauka su je su raba wa mutane da kansu ba, bare har ce na ba wa yata, na ba wa waye, na ba waye, na ba waye. A'a, yana ɗauka ne ɗungurungum ya kai ta gaban shugaban da shine zaɓaɓɓe, wanda al'umma ta yarda shine shugaba, da shi kuma shi yake tara waɗanda zai bawa, ya bawa waɗannan, har daga ciki har da su al'amili na alaiha. A hadisan da ake zaton kamar sun nuna cewa a iya bawa ‘ya'ya zakka ko wanda ke ciyar da su, hadisin Ma'an ibn Yazid, hadisi ne sahihi, yana cikin sahihain. Wannan Ma'an ibn Yazid, mahaifinsa Yazid ya fitar da sadaka, ba zakka ba, ya fitar da sadaka, sai je ba ma wani, ya ba ma wani wanda shi kuma yake rabawa mutane haka. Wannan yayi haka, malamai suke cewa watakila saboda sadaka abu ne da ake son a samu a ɗan ɓoye shi don saboda gudun kadar ya ta shiga ciki. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatihi fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminihi, kamar yadda ya zo a cikin nusus. Saboda tsananin gujewar riya sukan yi sadakar da sadaka da hannunsu na dama, hagu ma bai san me suka yi ba. Saboda haka shi wannan Yazid ya ɗauki wannan dukiya ta sadaka sai je danka ta a hannun wani mutum. Ya zo a cikin Sunan Kubra na Baihaqi cewa shi wannan mutumin mutum ne wanda ya saba karɓar kuɗaɗe haka yana na sadaka, yana rabawa waɗanda yake ganin sun cancanta. Saboda haka sai je danka masa cewa ga wannan sadaka ce a bawa mabukata. Daidai lokacin sai ya haɗu da shi Ma'an a masallaci, bai san shi ba, bai fahimci shi ne ɗan mai sadakar ba, sai ya ɗauka ya bashi. Kuma da ya je ga ai surron nan da ya kasan sukan sa ta a cikin ɗan abin nan ɗan ƙulli ne, yan jaka, su je su bayar. Sai ya ga ai wannan wacce ya je ba da ce, ga ta ta zo wajen ɗansa, ya ce ai wani ne ya bashi a masallaci. Ya ce ma iyaka arattu, ni fa ba kai niyyar aba ba. To shine shi kuma aka je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, nabi yake cewa laka ma akhadta ya Ma'an wa laka ma nawaita ya Yazid. Kai je ka riƙe abin da ka ɗauka, kai kuma niyyarka Allah zai baka lada. Wannan magana mafi inganci sadaka ce ta tadawu'i, ba sadaka ce ta farilla ba.
Saboda me? Saboda sadakar farilla Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake karɓa in a cikin garin Madina, in kuma a wajen Madina ne abin akwai su'at. Kowace kabila ana sa mata abin da ake kira al'amil. Zaka ga a cikin tarihin sahabbai aka faɗi sunan wani sahabi sai a ce ista'malahu annabi sallallahu alaihi wasallam ala qaumihi. Ma'anar ista'malahu, annabi ya ɗauke shi a matsayin shine mai tattara sadaka zakka daga mutanensa ya kawo ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine ma'anar ista'malahu daga kalmar al'amiluna alaiha. Saboda haka wannan daga ji cewa an je an danka ta a hannun wani yana rabawa, kai daga nan ya kamata yanzu ka fahimci karina cewa to wannan ba sadaka ce ta farilla ba, sadaka ce ta tadawu'i. Shi yasa ma bai kai ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma alqur'ani lafazin sa ma khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Mu'adh ibn Jabal yake cewa in ka gaya musu Allah ya farlanta musu bayan kalmar shahada, Allah ya farlanta musu sallah, ya farlanta musu zakka, tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Kaga sai aka ce tu'khadhu min aghniyaihim, ana karɓar ita zakkar daga masu wadata a danka ta ga masu mabukatansu. To wannan shine har lokacin Abubakar cikin waɗanda aka yaƙa, annabi ya yaƙa, a sayyidina Abubakar ya yaƙa bayan wafata annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana cewa yaƙin murtaddin, ba duka ne murtaddin ba, akwai waɗanda sun yi ridda sun bi wasu annabawa da suka zo na ƙarya, irin su Musailima, Musailimatul Kazzab, da irin su Al-Aswad al-Ansi da sauransu. Waɗannan sun yi ridda. Akwai kuma waɗanda suke mani zaka, wanda su kuma suka ce ba za su ba da zakkarsu ba. Ana sun saba kawo zakkarsu lokacin annabi, to yanzu annabi baya nan, ba wanda za su kawo zakka. Duk wannan karina ce da take nuna maka cewa ita zakka kawo ta ake gaban shugaba, shi kuma shi yake ɗaukan gabarin yadda zai raba ma mabukata. To wannan jin ya ɗauke ta ya kai ta sadaka, dama a lafazin hadisin sadaka ya dankanta ya dan hannanta ta gan wani mutum. To wannan karina ce mai ƙarfi da take nuna maka cewa sadakar ba ta abin nan bace, ba ta zakka bace. Akwai inda malamai suke cewa kana ana abin nan, ɗa yana iya amfana da zakkar mahaifinsa, ko mahaifi ya amfana da zakkar ɗansa, amma ba a cikin sahamin alfuqara ba, ba a sahamin, ba a kasan alfuqara wal masakin ba. Dan san mutanen da aka ce a bawa zakka kaso 8 ɗin nan, al-asnafu thamaniya guda 8 da Allah ce su kadai, innamas sadaqatu, su kadai ake bawa zakka waɗannan. To akwai sahami na fuqara, akwai sahami na masakin, innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin. To akwai kuma wasu kaso din banda su, wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubihim wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Waɗannan su ne suka shiga 8. To sauran kashe-kashen ɗa ko uba zai iya faɗowa a cikin wani kaso ya karɓi zakkar ɗansa ko ubansa don yana cikin wannan kasan, ba wai don yana talaka ba ya cancanci zakka. Misali, uba ya ɗauki zakkarsa ya kai gurin shugaba, cikin waɗanda aka sanya su riƙa tattaro zakka akwai ɗansa. Saboda kuɗin zakkan nan zai iya zuwa gun ɗansa, kaga ya shiga cikin al'amilu, kasan al'amiluna alaiha ya karɓa, ba kasan alfuqara wal masakin ba. Wannan kuma al'amiluna alaiha, in ka duba duk littattafan malamai sukan ce ita ba a sharɗanta talauci a ciki. Duk kuɗin mutum inda yana cikin al'amiluna alaiha to za a iya ɗaukan zakkar a bashi, saboda shi dalilin bashi zakkar saboda amil ne, ba wai saboda fakiri ba ne, ba saboda talaka ba ne. Haka nan akwai saham na algharimin. Algharimin su ne waɗanda suka bashi ya yi musu nauyi suka kasa biya. To anan malamai suke cewa shi ma anan idan akwai ɗa ko uba na bashi ya masa yawa, ana iya ɗauka daga cikin sahmin garimi na bashi dan ya biya bashi. Suka ce kaga anan zakkar ba za amfaninta ba zai dawo ga wanda yake ciyar da shi ba, sai za ta tafi gurin wanda yake ci bashinsa. Mutum ya ɗauki zakkarsa, matarsa tana ana bin ta bashi, a rasa yadda za a biya, ba ta da kuɗin biya, shi kuma ba da kuɗin da zai iya warewa ce wannan kuɗin biyan bashin ta ne. Da ya kai aka fitar da zakka sai aka ce to ina waɗanda ke bi bashi, sai aka ba su, shikenan an biya ku. A nan wannan kuɗin bai zai taɓa dawowa gunsa ba shi, balle har ya ɗauke masa ciyarwar da yake mata. Domin abin da suke cewa, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah A cikin fatoyinsa yake cewa la tajtami'u an-nafaqatu was-sadaqa, as-sadaqatu wal faqatu la yajtami'an. Kana ciyar da mutum kuma ka ɗauki zakkar ka bashi, ba su haɗu ba, saboda in ka ɗauka ka bashi, to wannan ka yi wa dukiyarka kan da garki. Kana da mahaifi, kana ɗaukar nauyin cinsa da shansa tsawon shekara, sai ka ɗauki miliyan 1 ka bashi zakka, mansa ya ƙare ko buhun shinkafa sa, ba zai aika ce yaro ka kawo abin nan ba, shi ma zai ji kunya cewa ka kawo masa zai zakka kuma yau kuma ya tura ce a kawo masa buhun shinkafa. Saboda ka a cikin kuɗin zai ɗauka ya kaga kai ya taimake ka. To shi yasa suka hana. Ka duba al-Hattab na abin nan al-Mawahibul Jalil na Hattab, abin da yake faɗa kenan, yake cewa an yadda a bawa a ba da daga cikin sahamin algharimin ta je gurin ɗa ko wani wanda kake ciyarwa dan amfanin ba zai dawo wajen ka ba. To saboda haka watakila irin wannan mutum bai tsaya ya yi dogon nazari ba, sai ya ga ana maganar uba yana iya biya wa ɗansa bashi daga cikin zakka, sai ya ce ai gashi ma wani malami ya ce ana iya ba wa ɗa zakka. Ya manta cewa wannan sahamul gharimin ba shine sahamin fuqara wal masakin ba. Akwai sahamin da fi sabilillah, wato mayaka, ɗa ko uba suna cikin mayaka, aka fitar da zakka, zakkar na aka yi amfani da ita wajen ba wa mayaka guzuri wanda su fita jihadi, ko ba su guzuri ko a ba su abin hawa daga cikin zakkar nan, zai iya amfana da ita duk da cewa ɗansa ya kawo zakkar ko ubansa ne ya kawo zakkar, ba dan yana fakiri ba, yana cikin alfuqara wal masakin, da yanzu ya shiga cikin wa fi sabilillah. To saboda haka ita zakka wani abu ne da an riga an yi bayanin ta duk yadda yake, tun daga abu ne ake yin shi a aikace, ba abu ne wanda ake yin shi a ɓoye ba ko ɗaiɗai ko mutane suke, abu ne wanda kusan tsari ne na daula. Ka duba littafin at-taratibul idariya na Abdul Hayy al-Kattani, a ciki ya kawo waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka a kowace ƙabila waɗanda su suke karɓo zakka. Ya faɗi ummalin Nabi sallallahu alaihi wasallama ko su'atin Nabi sallallahu alaihi wasallama fi jam'i zakawat ko sadaqat, ya ambaci sunayensu, suwaye suwaye, su Zaid ibn al-Arqam, suwaye suwaye, duk zaka ga sunayensu, wanda yake nuna maka cewa wata hukuma ce tsararriya da ma'aikatanta wanda ake kattara zakka ake ba abu ne wanda yake mutum ya ga dama kawai ya je ya bayar ya rarraba da kansa ba, abu ne tsararre. To irin wannan abu mai tsari galibi zaka samu akwai wasu hukunce-hukunce wanda suke ba za su karɓi wani saɓani ba akan, saboda hukunce-hukunce ne fitattu. Da haka cewa a fitar da zakka a bawa ɗa saboda hadisin Ma'an, wannan kuskure ne babba ga duk wanda ya fahimci bayanan malamai. Da ya koma cikin shuru zai ga yadda malamai suke ta takaddama akan yadda abin yake. Sai suna magana sadakar ma, sadaka za ka iya ɗaukar sadaka ka ba wa ɗanka, ko a sadaka ya kamata ka ba ma wani wanda ba ɗanka ba. Ɗa idan ya zanto ba shi da shi, wato fakiri ne, amma kuma yana riƙe kansa, yana riƙe kansa, ba ciyar da shi ubansa yake ba, shi yake riƙe da kansa da iyalansa da 'ya'yansa, uban baya ciyar da shi. To wasu suka ce a nan zai bashi saboda la talzamuhu nafaqatu, la talzamuhu nafaqatu, ya fita daga cikin wanda ciyar da shi yake ƙarƙashin sa. Wasu suka ce watakila ta nan ne in ka ɗauki cewa sadakar wajibi ce, watakila ta nan ne za annabi ya ce da shi laka ma akhasta ya Ma'an, ka riƙe abin da ka karɓa. Za ka ga cewa malamai dai suna ta ƙoƙarin su tabbatar maka da cewa wancan al'asul na cewa alfuru, al'usul da alfuru, dukan al'usul wanda suke iyaye, kakanni, duk wanda idan ba shi da shi tilas ka ɗau nauyin ciyar da shi, suna iyaye ta ɓangaren iyaye suna ake cewa al'usul. Alfuru wanda suke ‘ya'ya, jikoki, wanda duk ba su da shi kai kuma zaka ciyar da su, suna cewa ba a ba su zakka, ba a ba da ita ga alfuru wal usul. Zaka iya ba wa hawashi dan uwanka, kaninka, da wani ba nafakarsa ba wajibi bace, sai dai in ka ɗauko ɗansa ko wani abu ka kasa cikin gidanka tare da 'ya'yanka, to a nan mazhabar Ibnu Abbas ko shi wannan da ka kawo cikin iyalanka kana ciyar da shi ba za ka ba shi zakka ba. Amma ba haka ba, su al'usul abin alhawashi su wani ana iya ba su zakka. Saboda haka ita kuma hadisin Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud, wani hadisin ta a bayyane yake, ba shi da iskalin da za a iya cewa ko wani wanda yake ɗaukan nauyin ciyar da wani ya bashi kuma zakkarsa. Saboda ita mace mijinta ke ciyar da ita, ba take ciyar da ita kanta ba. Saboda haka in ta ɗauki zakkar ta ba wa mijinta, Ba za a ce ta ɗauke wa kanta nauyin ciyarwa ba, don dama nafakarta tana kan mijinta ne. Duk wani abin da za ta taimaka wa gida da shi sai dai ta yi ne min babu taɗawo, wato taɗawu'i take yi, amma ba wai tana yi ne don ya zama wajibi a kanta ba. Saboda haka kaga in an ce dan magana da ake ba a ce mace ta ba mijinta ba, duk da shi ma nan inda za a koka ko mutum zai shiga littattafan ilimi zai ga tattaunawa mai tsawo ta malamai akan yaya za a fahimci hadisin, yaya za ce da wasu marayu da suke karkashi na ina kula da su, marayun nan ce take ciyar da su, to yanzu ya in ta ɗau zakka ta baya wa waɗannan marayu kamar ta taimaka wa kanta. Duk zaka ga malamai suna ta tattaunawa wajen su yi bayanin yadda al'amarin yake. Saboda haka ba ƙaramin kuskure ba ne wani ya fito ya ce a bawa iyaye, a bawa abin nan, ana fama da yadda zakkar yanzu ake buƙatar masu kuɗin su fito da ita don talakawa da suke cikin wani hali su samu abin da za su ɗan rage ƙaiƙayin da yake tare da su da wahalhalun da suke sha. Kuma wani ya zo ya fatawa ya ce masu kuɗin ma yanzu kawai ku kira 'ya'yanku da abin duk ku raba musu zakkar. Ai kaga wannan cutar da al'umma ne gaba ɗaya, ba taimakon al'umma yayi ba wanda zai irin wannan kiraye-kirayen a cikin irin wannan lokacin da masu kuɗin ake ta fama cewa zakkar tasu ta kai ga talakawa. Sai ka zo ka ce musu a'a kawai ku ba wa 'ya'yanku, ku ba wa matanku. Shikenan da ya fidda zakka sai ya kira matansa huɗu da ya rarraba musu, su tafi Dubai, su tafi su so gwalagwalai, ce ai malam ne ya fita ce da abaku. ‘Ya'yansa kirawo su da ya rarraba musu, wani sai mota, wani sai gida, ce ai duk malam ya ce ana iya baku zakka. Wanda kuma kaga wannan rushe hikima da ta sa a yi zakka kenan. An ce a yi zakka ne don saboda wanda yake cikin halin matsatsi a taimaka masa, a taimaka masa. Wannan shi kuma tun da daman dole ka ciyar da shi, ka shayar da shi, baya da lafiya kai shi asibiti ka kula da maganinsa. Ce to shi kenan ka ɗauke masa wannan nauyin zakkar da ka fitar, kakka kuma ɗauka ka dunkule ka bashi, sai kuma ka kai ma wani wanda shi ba a ɗora maka alhakin ciyar da shi da shayar da shi ba, yanzu ne lokacin kuma da za ka taimake shi.
Tubalai sakar alkhairi. Sai tambayar ta zo daga wanda yake cewa malam, shin kasuwancin gwanjo zai shiga cikin cinikin da bai halatta ba, duba da yadda ake siyan dila ba a san kayan matattu ba ne ko kuma masu kyau ne?
Yana daga cikin sharaɗin ciniki ka san abin da za ka saya, shine al'ilmu bil mabi, abin da za a sayar a san menene, imma bi ru'yatihi wa imma bi wasfihi, wato ko dai a gan shi ko kuma a sifanta maka shi, ce ina da kaya masu kama kaza, masu kama kaza, musamman yanzu da ake da hotuna ma ka tura masa ya ga hotunan ya gane cewa eh kayan da nake so ne. To shikenan wani an samu sharaɗin da ake buƙata na sanin abin da za a saya, ko ta hanyar a san a gan shi da ido, ko kuma ta hanyar a samu sifarsa a gani ko a ji labarin yadda sifarsa take. To kayan gwanjo da ake kawo a cikin buhuhuna ko a cikin wasu ledoji wanda suke a rufe, a cikin kayan nan akwai abubuwa kala-kala, akwai mai kyau, akwai mara kyau, akwai mai tsada, akwai mara tsada, akwai mai amfani, akwai mara amfani, duk akan haɗo a ciki. Akwai wani abu ma da watakila za ga musulunci haramun ne musulmi ya amfani da shi, watakila an sako shi duk ciki. Sauraka idan mutum ya zo ya sayi wannan, to zai sayi wani abin da da yawa wani abu ba zai amfana da shi ba, wasu abubuwan kuma ya ga cewa ba su da wata kima ta a zo a gani, wasu sun lalace. To kaga wannan baya halatta a cikin irin wannan sarƙaƙiyar, baya halatta. Amma inda a ce za a ware masu kyau wanda za su yi amfani, a ware su a yi dilar su, wannan duk masu amfani ne. Sai dai watakila wani ya fi wani tsada, wani sabo ne fil, wani kuma ba sabo ba ne an yi amfani da shi. Wannan da sauƙi, gararin akwai sauƙi. Saboda me? Su malamai abin da suke kafa hujja da shi hadisin Abu Huraira al-muttafaq alaihi da Bukhari da Muslim suka rawaito, ke cewa na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'il gharar. Duk cinikin da yake tattare da garari annabi ya haramta shi, ya hana shi. Saboda haka in ya zama al-gharar yasir ne, wannan malamai suna cewa duk garar in ya zanto mai sauƙi ne ba wanda zai cutar ba, to wannan malamai suna cewa an yi sauƙi a kansa, an yi sauƙi akan al-ghararul yasir. To in ya zanto duka wannan dilar kaya ne masu kyau ko alal akalla kaya ne masu amfani, duk da cewa watakila ba darajar su ɗaya ba, amma dai dukkansu suna da amfani, to wannan da sauƙi sauƙi akan ya zanto dila ce wacce a cikinta akwai mai kyau, akwai mara kyau, akwai ɓatacce, ko da jefarwa za a yi ba zai yi amfani ba, a ce kuma duk da haka baka sani ba an sayar maka, wannan bai halatta ba.
To sai saƙon da ya zo daga Ummu Ahmad take cewa mutum ne yake da mata biyu, kowace garin da take daban, ɗaya tana garin da yake aiki, saboda haka ya fi kasancewa tare da ita, amma duk wani abu da ya shafi iyali za a haɗu a gari ɗaya gaba ɗaya. Shin a irin wannan hali na haɗuwa da ake yi za a raba kwana ne ko kuwa zai kasance kwanan wacce ake gidanta ne?
Idan suka amince tsakaninsu su matan cewa in yana can yana tare da waccan, in ya dawo ne yana tare da ita uwar gida, ita wannan ta garinsu wadda watakila take zaune watakila da 'ya'yansa, yasa ba zai iya ɗaukan ta ya haɗa su ba, ko a'a nauye nauyen ba zai iya ɗaukan su a inda yake ba, ya buƙata cewa ya raba su, ita wannan tana nan, ita wacce tana nan, kuma suka yadda akan su rayu a haka. To duk sanda waccan ta taso ta zo nan, kamar ta zama kamar ita wannan rako shi ta yi wajen wannan. To da daman ita wannan haƙƙinta shine lokacin da ya zo wajenta shine haƙƙinta, ba su raba wani abu ba. To a dai lokacin yana gurin ita wannan baƙuwa ce, so aka tana can ɗakin baƙi, ran da duk kuma suka koma can shikenan ta dawo. Wanda ya kamata ya zanto adalce, haka ya kamata ya kasance. Amma in ya zanto duk inda yake, in yana can yana tare da ita, in ta biyo shi nan kuma a raba kwana, to kaga a nan ba a yi adalci ba. Sai dai in su suka yarda da haka, sun yi ce wacce ka ɗauka ka tafi da ita can can ma a raba kwana, in sun yi wannan ittifaƙin shikenan. Daman shi raban kwana abin da ake buƙata ga miji ya zama ya yi adalci. Wani adalci kuma zai faru idan aka samu wata matsaya tsakanin duka ɓangarorin biyu, suka amince da wata matsaya, shi ke da ya zama adalci, ba wani abu ba ne da yake da nassi ko wani abu a ce ga yadda za a yi shi. Saboda haka in su suka yadda cewa duk wacce ta taso ta zo inda yar uwar take a raba kwana nan ma shikenan. Amma in ya zanto inda in yana can kwanan waccan ce, wanda kuma in ya zo wajen gidan da garin da take kwananta ne, to bai kamata kuma ya ɗauki kwananta har ila in waccan ta biyo shi ya raba ba, zai zama akwai shiga haƙƙi.
To masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da shirin Fatuwar Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma a kan tauraron dan Adam na Najeriya wato Nicom Sat, kuma muna tare da shi malamin mu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kan al'amuran da suka shige muku da wato duhu a cikin addini da kuma rayuwa. Shirin namu zai dora nan gaba kaɗan, ku dakace mu.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi. Nan take zai buɗe maka shafinmu inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya. Rahama TV, farin cikinmu shi ne burinmu.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa ko kuma wanda take cewa idan mace tana bin mijinta kuɗi, ta yi ta ya bayar da kuɗin ya biya ta yaƙi, sai ta ɗauka a cikin aljihun mijinta ita ma ta biya waɗanda suke bin ta bashin. Shin malam, menene hukuncin hakan da ta aikata?
To wannan akwai mas'alar da malamai su fiqh suke ce mata mas'alatu zafar, wato kana bin mutum bashi ko kana da wani haƙƙi a gunsa ya riƙe maka haƙƙinka, kayi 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 ka rasa yadda za ka yi ka samu haƙƙinka, sai wata rana wani abin sai ya biyo ta hannunka, dukiya ko wani abu mai tsada, sai ka riƙe idan daidai yake da abin da kake bin sa bashi ko kuma bai kai ba don ka rage bashinka, ko kuma ya buce ka cire iya bashinka ka bashi sauran canjinsa. Wasu malamai suna cewa wannan ya halatta in har ya zanto ya riƙe abinka ya hana ka, domin an ce matsalol gani ya zulmun kamar da ya zo cikin hadisi, wanda duk yake da iya biyan bashi, yake da wadatar biyan bashi, ya riƙe kuɗin mutum, wannan zalunci ne. To wanda yake ka zalunta kuma ya san inda zai ciro karɓo zaluncinsa, to wannan ya halatta ya bi wannan hanyar wajen ya karɓi haƙƙinsa.
In ba zanto wannan hanya za ta cutar da shi ba, idan har za ta cutar da shi ta sa ya shiga kuma wani garari babba wanda watakila za a dawo da kuɗin kuma cutar da shi, to in har akwai wannan to sai ya haƙura. Wasu malamai suna ganin a wannan babu komai, ina da ita ce mazhabar Shafi'iyya, sai mas'alatu zafar. Wasu kuma suna ganin a'a, in an cuce ka kai kakka ce zaka bi ta hanyar cuta kai ma. Suna hujja da addil amana ila man i'tamanaka wala takhun man khanak, wanda duk ya baka amana ka bayar masa da amanarsa, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Shi ya ka bashi ya cinye shi, da ya baka kai kuma ka kai irin sa ka cinye. Da cewa wannan wasu malamai suna cewa wannan ba zai iya hana ka riƙe haƙƙinka ba, tunda lokacin da ka riƙe haƙƙinka iya haƙƙinka ba ha'inta sa kai ba. Don ha'inci shine kai wani abin da zai zanto shiga haƙƙinsa, wani ko baka shiga haƙƙinsa ba, rage masa ma wani nauyi da yake kansa kai. Ita wannan mata abin da za mu gaya mata cewa idan har wannan abu da ta ɗauka a cikin aljihu ko ta gani aljihunsa ɗauka ta biya, ta ɗau bashin da take binsa kuma ta biya ita ma bashi, ya zan ba zai cutar da zamantakewarta da shi ba, ba zai jawo watakila ma har ya tuhume ta da tana cin amanarsa ko ya kore ta ko ya sake ta. In ba zai ja mata wannan ba, babu wani laifi da ta yi. Amma in har zai jawo mata wata matsala, to gara ta haƙura da waccan ƙaramar matsalar da ta faɗa cikin wata matsala wacce tafi wacce take ƙoƙarin kiyayewa.
To su ne ke malam, wanda yana zaman tahiya sai ya kokwanton ko ya yi tahiyar ko kuma bai yi ba, saboda haka sai ya sake karanta tahiyar, shin zai yi sujada bayan kammala sallar sakamakon wannan kokwanton da ya yi?
Nan ya maimaita wani abu wanda yake ƙauli ne, ba kuma rukuni ba ne, babu wani sujudu sahwi da zai yi, sawa'un nasiyan aw amidan, da gangan ko kuma yana mai mantuwa ko shakkan, yana shakka kamar wannan sai ya manta sai ya maimaita wani abin da yake sunna ne ko wajibi ne ba rukuni ba, wannan babu komai da zai yi. Malamai su yi saɓani akan rukuni alqauli, ar-rukunul qawli ya bai zama rukuni ne amma a baki ake sa, ba kamar ruku'u a aikace ne, rukuni ne amma a aikace ne, a tafi ruku'u ko a tsaya ko a tafi sujjada, wannan rukuni ne aikace. Amma akwai rukunul qawli kamar Fatiha. Fatiha rukuni ce amma kuma a baki ake yin ta. To wanda ya maimaita ta da gangan sallar ta ɓaci, wasu ce sallar ta ɓaci saboda ya canza hay'ar, wato ya canza kamannin sallah ba canji na zahiri ba. Hay'atus salat akwai az-zahira, akwai kuma wacce take ba az-zahira ba, akwai ta fili kamar ruku'u, sujjada da sauransu. Mutumin da ya ruku'u da gangan sau biyu, wannan bil ijma sallarsa ta ɓaci. Yayi ruku'u da gangan ya sake ruku'u, ko yayi sujjada yayi ta sau huɗu ko sau uku, wannan bil ijma sallarsa ta ɓaci saboda ya canza sallar gaba ɗaya daga yadda aka santa. To amma wani abu wanda ba a zahiri yake ba kamar karatun Fatiha. Karatun Fatiha wani abu da ake yin shi da baki kawai, to sai karanta Fatiha sai maimaita. To wasu daga cikin malamai suna ɓata sallarsa, amma jumhur ba sa ɓata sallarsa. Wannan ya zanta rukuni. Tahiya ta ƙarshe wasu suna sa ta cikin sunna, kamar a gurin Malikiya sunna ne, zaman gwargwadon tahiyar shine wajibi, gwargwadon sallama, amma ita tahiyar suna sa cikin sunna, sunna mai ƙarfi. To wannan ba zai isa a ce dan ya maimaita ta yana shakka sai ya yi sujudu sahwi ba.
To ne shi kuma yake cewa malam, idan mutum kafin ya yi alwala sai ya goga sabulu a fuskarsa, da zai alwalar sai ya wanke da ruwan alwalar a gaba, wato a gabar wanke fuska, shin ya wannan alwalar tasa ta yi?
Eh, ban ji tambayar ba sake.
Ya shafa sabulu ne a fuskarsa kafin ya yi alwala, saboda haka da ya zo yin alwala sai ya amfani da alwalar tasa ya zo ya wanke fuska da wannan sabulun a wajen gabar wanke fuska. Shi ne
Babu wani abu, ko ma ko da kashi ba ko kashi ya sa ya wanke fuskar da da ruwan da ya amfani da shi mai kyau ne, mai tsarki ne, babu wani abu.
To ne shi kuma yake cewa malam yana tambaya ne game da mutumin da aka bashi ajiyar kaya ko kuɗi, aka kuma kwashe ajiyar a wajensa, sai da aka zo karɓa ya duba ya ga bai gansu ba.
A ka'ida duk wanda ka ba ajiya ka aminta da shi, ka yarda da shi, ka ba shi ajiya, to in ya karɓi abin ka ya je ajiye maka inda ya dace a ajiye abu irin wannan, wato ya kai shi hirzin da ya dace da wannan abu. In kuɗi ne ya kai shi ya ajiye shi gurin da ake aje kuɗi dan ajiya, ba wai yadda shi ko ina ba. Sai wani abu ya zo ya faru na tsautsayi, aka sace kuɗin ko wata gobara ta cinye kuɗin, to ba a cewa ya biya. Shi wanda aka amincewa, al-mu'taman ghairu Al-mu'taman ghairu zamin, baya zaman, baya biya, saboda ai amanarsa ta sa ka bashi, to da ka amince masa bai kamata dan wani tsotsayi ya faru abin ka ce biya ba. Sai idan ya zanto akwai sakaci, akwai tafrit, sakaci daga ɓangarensa, kamar da aka bashi kuɗin, maimakon ya je ya ajiye inda ya dace ya ajiye, sai ya je ya ajiye inda bai kamata ba, inda akwai yiwuwar daman ya salwanta. To a nan sai a ce ya biya saboda shi ya ta'addanci wajen batar da kuɗin. Ko kuma aka samu cewa akwai zargi na cewa shi ya hallaka kuɗin, an samu wasu ƙara'in da suke nuna masu ƙarfi na cewa shi ya hallaka kuɗin, to a nan shi ma sai a ce ya biya saboda waɗannan dalilan. Amma in har da amana aka bashi, an amince da shi, sannan ko babu wani abin da yake nuna cewa ya yi rashin gaskiya, babu wani abin da suke nuna cewa ya yi sakaci, to ba a cewa ya biya.
To sai shi kuma yake cewa malam, akwai wata 'yar uwarsa tana da aure ta rasu, sai aka ce shi mijin nata ya auri yayarta tunda ita ma budurwa ce. To sai wasu ke cewar ba zai yi wa hakan ba domin sai dai ya auri kanwarta. Shin akwai wani hadisi da ya magana ne akan hakan?
A'a, abin da Alqur'ani ya hana shi ne an tajma'u bainal ukhtayn, a haɗa yar uwa ya da kanwa a lokaci guda. Mutum ya auri ya da kanwa suna ƙarƙashin sa a lokaci guda. Wannan ayar Qur'ani ta shigar da shi cikin waɗanda aka haramta. Amma in kowace daban zai aure ta, ya auri ya daga baya auri kanwa, ko ya auri kanwa daga baya auri ya, wannan duk ya halatta.
To sai saƙon da ya zo daga Abubakar Labbu daga Sokoto, yake cewa yana son karin bayani game da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya halatta mutum ya sayar da kayan da ya siya amma kuma bai ɗauke su daga wurin da ya siye su ba. Ya tambayar tasa shine menene hukuncin waɗanda suke hulɗa da kamfanoni suna sayan kaya daga kamfanin kuma su sai da su tun ba su ɗauko su daga kamfanin ba, ko kuma su sai da takardun kayan kafin su ɗauko ɗin?
Abinda ake saya iri biyu ne, akwai wanda yake almanqul, akwai ghairul manqul. Akwai wanda zaka iya ɗauke shi daga inda yake ka kai shi inda yake gurin da ka tanadar ma abin, ko ka canza masa guri. Akwai kuma wanda ba zai yiwu ba, sabit ne a gurin yake, baya ba a ɗauke shi. Wanda ake ɗaukewa ana son in ka saya kai istifa'insa, shine hatta yastawfiyahu, man ba'a ta'aman fala yabi'uhu hatta yastawfiyahu. Wanda ya sayi abinci kada ya sayar da wannan abincin har sai ya karɓe shi. To istifa din shine alqabd, karɓan nan ta yadda zai dawo ƙarƙashin zamanin ka, zai kana da tasarrufi, kai kamata kai duk abin da ka ga dama da shi, ya zama cikakken naka. Misali mota ce ka saya a gurin masu sai da motoci, a haka a nan dole sai an canza takardun motar nan sun zama naka, sun dawo da sunanka, kai ne mai mota, ka ɗauke shi da ka ɗauki motar ka, to lokacin ta fita daga zamanin ba'i. Shi wanda ya sayar maka a lokacin bai da ikon ya sayar, saboda ma in ya so sayarwa ba zai yiwu ba. Ko wani hannun jari ne ka saya a gurin wani, hannun jarin nan da sunan wani ne, ba za ka je ka sayar da wani hannun jarin ba har sai an canza takaddun hannun jarin ya komo naka da sunanka. A lokacin shi wanda ya sayar maka ba yadda zai iya ne ya sayar da shi, to a lokacin ka yi istifa'i, ko da ko baka ɗauko abin da ka saya ka kawo shi gida ba. Kamar ka sai fili, lokacin da ka sai fili, fili ba a ɗaukan shi, ka sai fili, abin da kawai ake buƙata shi ne a canza takardun filin ya dawo da sunanka, shikenan. Da za a canza takardun fili wani istifa'i ne. Saboda ka shi hadisin ba cewa har sai ka ɗauke shi ba, hatta tastawfiyahu, ma'ana hatta ya kafidahu, har sai ka karɓe shi. Kuma kamar yadda malamai suke cewa qabdu kulli shay'in bi hasabihi, kowane abu akwai da ake karɓar sa. Saboda haka idan kaya ne a kamfani, kayan nan akwai su, ka gansu, kuma kayan nan za ka je ka biya kuɗi a baka da zaman da komai, kana da tasarrufi akan kayan, shi kuma kamfani bai isa ya sayar da kayan ba, to wannan kaɗai ya isa ya sa ka iya cinikin ka sayar ma wani. Amma in ya zanto kamfani zai iya sarrafa kayan ta hanyar ya sayar ma wani, in baka ɗauke daga wajensa ba, za ka iya zuwa ka samu ya sayar ma wani, to wannan bai halatta ka sayar ma wani ba har sai ka ɗauke shi daga inda. Duk sanda kaya zai iya zama ƙarƙashin tasarrufin mai saye, yana da dama ya abin da shi kuma ya fita daga cikin tasarrufin wanda ya sayar, ba shi da iko da wannan abin, to sunan shi alqabt, ko da ko abin yana nan inda yake ba a ɗauke shi ba. Wataƙila akwai wasu abubuwa waɗanda ba Ba zan san wani irin kamfani yake magana ba kuma wace irin haja yake magana. Watakila akwai wasu kayayyaki waɗanda su ba zuwa ake a ɗauke su daga inda suke ba, haka ake kasuwancin su. To kaga wannan ba a cewa sai ya ɗauke su. Akwai kuma da watakila akan je a karɓo su tukunna a kawo su sannan suka fita daga hannun kamfani. In ba haka ba to kamfani shine ke da zaman, inda za su ɓace kamfani ne zai biya, ba shi wanda ya yi saya ba da ya yi asara. To kaga wannan dole ya je ya ɗauki kayansa sannan ya sayar.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, tambayarsa ita ce ko yaya mutum ya ga maiko a cikin ruwa shikenan wannan ruwan ba zai yi amfani wajen al'amarin ibada ba? Daga Rayyanu Sheka.
Ba haka ba ne. Dan ka ga maiko kawai a jiki akan ruwa ba zai hana kai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala a cikin wata kwatanniya wa fiha atharul ajin, akwai alamar talge a cikinta, to za ka ga alamar kanzo da sauransu. Ganin alama ba shine canzawar ɗaya daga cikin sifofi uku ba. Abinda ake dubawa shine canza ɗaya daga cikin sifofi uku, ko ya zanto launinsa kana duba ka ga ya canza kala, ba kuma abinda ya canza shi abinda yake gurbinsa ba ne, a'a wani abu ne ya zo daga baya ya shiga ya canza shi, kalarsa ta canza, to wani ba za ka yi ibada da shi ba. Ko ka samu ɗanɗanansa gaba ɗaya ya canza, da ka ɗanɗana sai ka je na wani ɗanɗano daban, ba ɗanɗanon abin da yake gurin ba, ba ɗanɗanon ruwan ba na asali, to shi ma wannan ba za ka yi amfani da shi wajen ibada ba. Ko ka samu rihinsa yana wani ƙanshi, turare ya zuba, da ka ba za ka ji kawai yana turare na tashi, wannan ba za ka yi abin nan ba. Amma in waɗannan abubuwa duk ba su taɓu ba, dan ka ga alamar maiƙo a kai, wannan ba zai hana ka yi amfani da shi wajen ibada ba.
To sai wannan take cewa ya halatta macen da take da aure ta sha maganin da zai sa ta kiba sakamakon mijinta yana son mace mai kiba?
Ya halatta da sharaɗi ɗaya, maganin ya zanto ba zai cutar da ita ba. Idan ya zanto zai cutar da ita to haramun ne ta yi amfani da shi, domin duk abin da zai cutar da musulmi haramun ne musulmi amfani da shi. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, annabi na ce la darar wala dirar. Duk waɗannan nusus suna nuna cewa baya halatta ga musulmi yayi abin da zai cutar da shi, domin lafiyarsa da rayuwarsa ba mulkinsa ne shi kadai yayi abin da ya ga dama da ita ba. Ubangiji yana da haƙƙi a kansa a cikin wannan abin kamar inna libadanika alayka haqqan, inna libadanika alayka haqqan, wato jikinka ma yana da haƙƙi a kanka. Saboda haka ba yancinka ba ne ka je kai duk abin da zaka yi ko da zaka cutu, haramun ne yin wannan. Saboda haka in shi abin da za ta sha natural ne haka, yana gina jikinta ne zai yi kawai, ba wani cuta ce za ta same ta daga ƙarshe ba, wannan babu komai. Amma in har ya tabbata cewa wannan abin yana haifar da kaza, yana haifar da kaza, wani abu za ta cutar, to na haramun ne.
To sai wannan yake cewa malam yana da tambaya ne, shin mutum zai iya bin sallar jam'i daga gida sakamakon ana ruwan sama, amma kuma yana iya jiyo sallar ta cikin lasifika, shin iya hakan sallarsa ta yi?
A'a, ko yana jiyo ta lasifika ba zai bi su ta lasifika kawai ba, zai yi sallarsa shi kadai, yana da uzuri. Shi yasa in aka kira sallah ana ruwa, sunna ce a ce ala sallu fi rihalikum, inda ake faɗa hayya ala salah, ko bayan an faɗa ƙarshen kiran sallah a ce ala sallu fi rihalikum, ko lokacin da ake faɗa hayya ala salah, hayya ala salah, a ce ala sallu fi rihalikum, ku yi sallolinku a gidaddajin ku, ba ku biyo sallah daga gidaddajin ku, a ku yi sallar ku a can. Uzuri ne da aka yi maka. Amma in ka bi ta lasifika, in aka ɗauke wuta fa ko lasifika ta samu matsala, shikenan fa ta shiga wani rikici a sallar ta kake na koma sallar ta lalace gaba ɗaya.
To sai saƙon Muhammad Abubakar yake cewa ya kasance a yi masa haihuwa a cikin watan Sha'aban, sai ya yi wa yaron lakabi da suna Sha'aban, shin hakan ya halatta?
Babu komai, Sha'aban suna ne.
Wannan kuma yake cewa malam tambayar ita ce, ko kuma mace ce take cewa tana yi wa 'yar uwarta musulma sallama, amma ita kuma sai ta amsa mata da wa alaiki, shin za ta ci gaba da yi mata sallamar?
A ta gyara mata, ba a san haka ka ce wata bai yahudiya ta yi mata sallama cewa wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. In aka yi muku sallama to ku yi wacce tafi, ku yi wacce tafi wadda aka yi muku, ko kuma akalla kuma yadda irin wadda aka yi muku. Saka aka yi maka gaisuwa aka ce assalamu alaikum, to akalla ka ce wa alaikum assalam. Don haka aka gaya maka kai ma akalla abin da za ka yi zama wajibi kamar kenan. Amma ce assalamu alaikum, kin ce wa alaika kawai kin shiru, anan kin rage abin da ya kamata ki.
To.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, idan mutum biyu suka haɗu suka yi noma tare kuma noman ya kai nisabin zakka, amma idan suka raba biyu ba zai kai nisabin zakkar ba, to shin ya za a yi da fitar da zakka irin wannan yanayi? Daga Safiyanu Mustapha.
Haɗa ku wanda kawai in aka haɗa yake ya kai nisabi ake fitar da zakka shine a zakkar dabbobi. Su ne kawai nassi ya zo a kansu, su ma da sharuɗa da ake la'akari da su kafin a ce zakkar ta waje ba cikin dukiyar. Amma banda zakkar dabbobi, zakkar kayan sayarwa, zakkar dukiya, abin nan, tsabar dukiya, wannan dan kun haɗa kuɗi inda bai kai nisabi ba, kowa mulkin saka wani ɓangare ne, wani yana 500,000, wani 500,000, ka haɗa miliyan 1 bai kai nisabi ba, wannan ba za su fitar masa da zakka ba.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, menene hukuncin faɗar ta'ala a wajen hudbatul haja?
In a matsayin ruwaya ban sani ba, a ruwaya ba na iya tuna cewa a ruwaya in ka ce annabi ya ce, to akwai ya zo da lafazin ta'ala bai zo ba, zan iya tunawa ba. Dan khutbatul haja tana da turuq da yawa. Sheikh Nasiruddin Albani yana da risala sunanta risala ce fi khutbatul haja da ya tattara dukkan alfaz ɗinta. Yanzu ba zan iya tunawa lafazin a cikin ruwayar ya zo ba, amma idan haka ne kawai a cikin maganarsa shi bai ce manzo Allah ya ce kaza ba ne ya ƙara ta'ala, babu wani abu. Cikin littafan malamai za mu ga har ma abin da ya fi ta'ala din, astaghfirullah, har ma abin da ya fi lafazin wannan a zahiri. Kalmar lafazin ta'ala yana nufin wanda ya fi wanda yake ya ɗaukaka, sifa ce da abin nan wasafta ubangiji ne ake yi da kalmar ta'ala din. To har ma irin nastahdihi, kaga babu nastahdihi a cikin lafazin, babu lafazi da ya zo nastahdihi, amma za ga a cikin littafan wasu malamai za gani da lokacin ba su yaƙin hadisin suke kawowa ba wanda za su yi iltizami da lafazinsa. Akwai alfazu ta'abbudiyya, akwai lafazan da na ibada ne, kamar misali salatin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tahiyya, lafazinsa ibada ne, saboda haka wannan yadda ya zo haka ake so ka yi, kada ka ƙara, saboda a nan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yake cewa ga yadda za a yi, sallu kamar ra'aytu min usalli. Anan baka da iko ka zo ka ƙara. Yanzu misali alfaz din kiran sallah, alfaz din iqama, duk waɗannan lafuzza ne ka dole ka tsaya akan iya wanda aka rawaito. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka yake a cikin lafazin. Ba ka zo ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah ta'ala, ba za ka zo ka ƙara ta'ala ba, saboda lafazi ne na ibada da yadda yake ɗin haka zaka abin. Ƙarshen kiran sallah ce la ilaha illallah shine ƙarshen kiran sallah, babu muhammadun rasulullah. Muhammadun rasulullah lafazi ne mai kyau, jumla ce mai kyau, amma haka aka koyar da kiran sallah. Mutum mai kiran sallah la ilaha illallah kuma a ce muhammadun rasul, haka babu wani musulmi da ya taba cewa haka ake yi, saboda wani lafazi ne na ibada, haka aka ce annabi ya ce ayi, kuma haka zaka tsaya. So in lafazi ne alfaz ne ta'abbudiyya kamar azkar na annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi, a ce ga yadda yake, to ba za ka zo ka kara ba. Amma in wani abu ne wanda kake insha'in sa a lokacin da za ka yi bayani, ka buɗe karatu, ka buɗe wata buƙatar ka na tattaunawa, wannan dan ka zo da lafazin naka kai kadai naka ne, kai ka kirkiro shi ma ba, amma lafazi ne mai kyau, wannan ba kai laifi ba ana.
Tuma Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin shirin namu na Fatawoyin Rahma ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalimo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Fatawoyin Rahma.